نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Muna karatu, muna karatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Malam yana karatu.
Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buda Tsaki da ke Ungo Hausari a kan titin Ahmadu Bello cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunanu Tirmizi.
Za a gaya masa.
A yau Asabar 2 ga watan 20 18 ga watan Jumada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 shekara ta 2023. Har yanzu dai muna cikin littafin At-Talaq wal Li'an an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau za mu tashi akan babi na 8, bawa ma ja'a fi man yuhaddisu nafsahu bi talaq imra'atihi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في من يحدث نفسه بإطلاق امرأته. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تجاوز الله لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم تكلم به أو تعمل به. قال: هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند أهل العلم أن الرجل إذا حدث نفسه بالطلاق لم يكن شيء حتى يتكلم به.
Bawa ma ja'a fi man yuhaddisu nafsahu bi talaq imra'atihi. Mala ya ce babin da zai magana akan mutumin da ya riƙa yin tunani, yana tunani zuciyar shi na kai komo akan cewa kai, matata wance fa ya kamata in sake ta, ya kamata in rabu da ita. Me hukuncin shi? Matar ta saku ko tana nan? Qala Abu Isa haddathana Qutaybatu qala haddathana Abu Awana an Qatada an Zurara ibn Abi Auf an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tajawaza Allahu li ummati ma haddasat bihi anfusaha. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke hukunci, ya ɗauke laifi ga al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga abin da ma haddasat bihi anfusaha, wato zuciya take hararowa, take tunani. Wannan shi ne ake hadisun nafs, abu da ke tattaunawa cikin ranka. Malam takallam bihi aw ta'amal bihi, ba zai zama hukuncin shari'a ba zai hau wannan abun mutum ya samu laifi ba sai idan ya yi maganar abun ko kuma ya aikata.
Idan na magana ne ya yi magana, idan na aiki ne ya aikata. Qala Abu Isa: hadha hadisun hasanun sahih. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi, malamai kuma suna aiki da wannan hadisin. Sheikh Albani ma ya ce hadisin ingantacce ne. Annar rajula idza haddasa nafsahu bit talaq, cewa idan mutum ya riƙa tunani yana zancen zuci, kai wance ya kamata in sake ta, kai wance kaza, ai ya kamata in rabu da ita. Lam yakum shay'an hatta yatakallama bihi. To wannan tunanin nashi da zancen zuci da yake yi ba zai zama yana da wani hukunci a shari'a ba sai idan ya furta cewa na saki wanci, to sannan zai kasance wato matsayin hukunci. Malamai suka ce khussa hazihi thalatha li ta'kid al-amr al-farji, wato wa'annan abubuwa uku, ko da ke hadisi ne mai bi mai wannan ya nuna cewa wato Allah maɗaukin sarki ra'ufun ne rahimin li ibadihi. Allah yana da tausayi da jin ƙai ga bayan shi. Da a ce ɗan adam duk wani tunani da yake yi a ran shi za a ba shi laifi, to da mun shiga uku, da matsaloli sun faru da yawa. To amma an bar mutum ga abin da ya furta ko kuma ya ko kuma ya yi magana. Saka wannan yana daga cikin rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dama rahama Allah wasi'at kulla shay'in.
كل شيء.
Na'am.
باب ما جاء في الجد والهزل في الطلاق. حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن عبد الرحمن بن أردك المدني عن عطاء عن ابن ماهك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد: النكاح والطلاق والرجعة. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. وعبد الرحمن هو ابن حبيب بن أردك المدني، وابن ماهك هو عندي يوسف بن ماهك.
Bawa ma ja'a fil jidd wal hazl fi talaq, babin da zai magana akan wanda ya saki da wasa da wanda ya saki da gaske, me hukuncin sakin? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن عبد بن أدرك المدني عن عطاء عن ابن ماهك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Abubuwa guda uku, jidduhunna jiddun, idan ka yi su da gaske to suna nan haka nan da gaskensu. Wa hazluhunna jiddun, in ka yi su da wasa kuma sun koma da gaske. Ma'ana ba a yin wasa da waɗannan abubuwa ɗin. Ko ka yi wasa to ba wasa ce ba, ta koma gaskiya.
Gaskiya.
Shine annikahu, aure. In ka ce na baka ‘yata aure, ko da ya shekara 5 ce ko 7, to shi kenan magana ta tabbata. Magana cewa wasa nake ba ta so ba. Ko a shirya a kai ta ko a jira lokaci.
Gaskiya ba.
Idan ya amsa. Wa hazluhunna mene wa talaqu, da kuma saki, ko da da sunan wasa ko annashawa ko ba'a Kai koda da sunan dirama, a ƙaddara ɗan dirama ne ya shiga dirama da matar shi ta gaskiya, sai aka shirya dirama yadda za a zo su ɗan yi sa'insa kaza kaza, ni na gaji zama gidan nan, ke je ke na sake ki.
Jiddun.
To shi kenan fa ana gama dirama ita ma ta saku. Maganar cewa wai dirama ce bata ko taso ba. Eh, da mutum ya yi saki ya yi mi, shi kenan ya sauku. Warraja'atu da kuma kome. In ka ce na mayar da wanci, ko da wata abuke wasa ka ce ta zo kuna wasa, habawa na yanzu wance kaza kaza kaza, a ce ka rabu da ita yau wata ɗaya tana gida, an yi ta yi ma magana kai kaza kaza, to shikenan na maido ta, to shikenan ta maido. Ko da gatse ne ya yi mata, to maganan gatse babu ta, shikenan ta maido. Kala Abu Isa hadha hadisun hasanun garib, wannan hadisi ne mai kyau amma kun bako. Wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna aiki da wannan cewa wannan abubuwan guda uku babu wasa cikin su: bayar da aure, sakin aure da kuma maido mata. A wata ruwaya ba arraja, akwai mi al'itiqu, yanci. Wannan ruwaya ta fi ƙarfi amma waccan ma akwai ta. Malik huwa ibn Habib ibn Adrak al-Madini wa ibn Mahik huwa indi Yusuf bin Mahik. Nan Sheikh Albani ya ce hadisi ne sahihi, Tirmizi ya ce hasanun ne garib, saboda Abdurrahman bin Adrak al-Madani shi ke da akwai 'yan maganganu wurin shi wurin malaman hadisi. Wannan abin da yake karantar da mu shine to shi musulunci bai san wasa ba a cikin hukunce-hukuncensa. Ba a wasa cikin hukunce-hukuncen Ubangiji kowanne iri ne, ba sai maganan bayar da aure ko sakin aure ko kuma maidowa ba. Ko wata halitta ta Ubangiji ba a wasa da ita. Misali, kalli wata halitta ka ce ba san abin da ya sa Allah ya wannan halittar ba. Wannan abin ba a yin sa saboda wasa ne da hukunce-hukuncen Allah maɗaukakin sarki. Malamai suka ce hussa hazihi salasa litta'kid amrul farj, an keɓanci wani abubuwa ne guda uku saboda a ƙarfafi al'amarin wato mace, a kiyaye ma mace mutuncinta, a kiyaye darajarta, a kiyaye alfarmarta. Domin da shari'a ta tabbatar da akwai wasa ciki, to sai a yi aure da sunan wasa, a yi saki da sunan wasa, a yi kome da sunan wasa. Idan mace ta koma mi? Ta koma ƙwallo. Kawai wasa ake yi da ita. Saboda Allah ya kiyaye ma mata hurmarsu, sai shari'a ta tabbatar cewa babu wasa, ba ba'a, ba komai a cikin waɗannan abubuwan da kayi su sun yi mi, sun tabbata. Saboda haka yana da kyau maza a kiyaye abubuwan da ke fitowa baki, kamar yadda za mu gani a wannan babin da ke bi mu wannan da ke cikin wannan karatun da za mu yi. Ita mace wata ni'ima ce wadda ba wadatawa daga gare ta, sannan kuma ba a jin daɗinta 100%, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saka dole sai an yi haƙuri da su, sai an sa ran yare inuwa, kuma sai an layyafa ma wato zuciya ruwa. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما جاء في الخلع. حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا الفضل بن موسى عن سفيان قال أخبرنا محمد بن عبد الرحمن وهو مولى آل طلحة عن سليمان بن يسار عن ربيع بن معوذ بن عفراء أنها اختلأت على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم.
أو أمرت أن تعتد بحيدة. وفي الباب عن ابن عباس قال أبو عيسى: حديث الربيع بن معوذ الصحيح، حديث الربيع بنت معوذ الصحيح أنها أمرت أن تعتد بحيضة. حدثنا محمد بن عبد الرحيم البغدادي قال حدثنا علي بن بحر قال أخبرنا هشام بن يوسف عن معمر عن عمرو بن مسلم عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهم أن امرأة ثابت بن قيس اختلعت من زوجها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تعتد بحيضة. قال: هذا حديث حسن غريب. واختلف أهل العلم في عدة المختلئة، فقال أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إن عدة المختلئة عدة المطلقة ثلاث حيض، وهو قول سفيان الثوري وأهل الكوفة، وبه يقول أحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إن عدة المختلئة حيضة. قال إسحاق: وإن ذهب ذاهب إلى هذا فهو مذهب قوي.
Ba ma ja'a fil khul'i, babin abin da zai magana akan khul'i. Al-khul'u shine kamar ka ce misali khala'atu saubi aw na'ali, na cire rigata ko na cire takalmina.
Na'am.
To tunda idan an yi aure ana yin aure ne tsakanin mace da namiji, kuma saki a hannun wa yake?
Miji.
A hannun miji yake. A baya mun ji babin da ake ba mace dama saki kuma mi hannunta, amruki Biyadiki.
biyadiki.
To yanzu nan ba mijin ne ba ta zaɓi ba, a ita ce saboda waɗansu dalilai take ganin cewa ta gaji da zama da shi, shi kuma bai gaji da zama da ita ba. Kuma sakin aure yana hannun wa?
Miji.
Yana hannunta. To sai shari'a ta ba ta wata ƙofa, wata dama wadda za ta iya rabuwa ta fita cikin wannan ƙuncin ko takura da take ciki, ko da mijin bai niyyar sakinta ba. Ma'ana shi ne sai ta fanshi kanta kenan, kamar ta fitar da kanta ne daga mi hurmashi miji ɗin. Shi yasa sai aka ce mai khul. قال حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا الفضل بن موسى عن سفيان قال أخبرنا محمد بن عبد الرحمن وهو مولى آل طلحة عن سليمان بن يسار عن الربيع بنت معوذ ابن عفراء أنها اختلعت على أحد النبي صلى الله عليه وسلم، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أو أمرت أن تعتد بحيدة. Ƙissar hadisin Arrubai diyar Mu'awwiz take bayar da labarin abin da ya faru tsakaninta da mijinta, cewa annaha ikhtala'at, ta nemi ta yi hul'i da mijinta, cewa wani dai zama tsakanina da kai na ji ba na iyawa, saka da Allah ka yi haƙuri in baka abu kaza, shi kenan auren mu yami ya rabu. A wani lokaci aka yi wannan abin? Ala ahadi annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan sai yadda ya ce babu komai wanci, Allah haɗa kowa da rabonsa. Fa amarha annabi sallallahu alaihi wasallam aw umirat an ta'tadda bi haidatin.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce ta, au mai ruwaya yayi shakka ya ce ko kuma sai aka umurce ta an ta'tadda bi haidatin, cewa yanzu iddata jini ɗaya ne ba jini uku ba. Jini nawa? Jini ɗaya ba jini uku ba. Bayan babu ya san mana da saƙon halaccin aimi a yi hul'i, to kuma sai yake gaya mana wani hukunci cewa idan aka yi hul'i yanzu mace ba za ta je ta yi jini uku a matsayin wato al'ada ba, a matsayin idda ba. Jini nawa za ta yi?
Ɗaya.
Ɗaya. To a nan sai mu yi tunanin wani hukunci. Kenan hul'i saki ne ko ba saki ba ne ba? A wurin malamai akwai at-talaqu, akwai alfashu. To halil khul'u talaqun aw al-fashu? Shin shi hul'i saki ne ko kuma hul'i kawai raba aure ne? Idan ka ce hul'i saki ne, to iddata jini nawa za ta yi? Jini uku. To da wal mutallaqatu tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To idan ka ce ba saki ba ne, fassi ne, sai ka ce ta yi me? Ta yi jini ɗaya. To za mu dai ji abin da malamai suka faɗa akan wannan. Malai ce fil babi an Ibn Abbas. A wannan babi akwai hadisin Abdullahi dan Abbas. Qala Abu Isa hadisun Rubai binti Mu'awwidh, hadisin wato Rubai'a as-sahihu, abin da ya fi tabbata ya fi inganta, annaha umirat an ta'tadda bi haidatin, cewa an umurce ta ta yi idda da jini nawa? Da jini ɗaya. To akan me ya ce as-sahihu? Menene ba sahihi ba kenan?
Uku.
Ai babu uku a cikin nan. Ko akwai uku? Hadisin farko da ya zo da shakka cewa amaraha annabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai ce wasahihu annaha umirat.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Kenan ba annabi ne mi ba ya umarce ta ba.
Ya umarce ta.
Domin akwai ruwayoyi masu yawa, wasu suke nuna cewa annabi umarce, suke nuna cewa a'a sayyidina Usman ne. Kenan hadisin asari ne ba marfu'i ne ba. Ruwayoyin sun yi ta zuwa da yawa, shi sa sai Tirmizi ya zaɓi wannan ruwaya ɗin cewa ba annabi ne umarce ta ba, sai na Usman ne ya umarce ta ta yi wannan. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن عبد الرحيم البغدادي قال حدثنا علي بن بحر قال أخبرنا هشام بن يوسف عن معمر عن عمرو بن مسلم عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه. شيني حديث دا ترمذي يتي وفي الباب عن ابن عباس يتي أن امرأة ثابت بن قيس، ما تر ثابت دان قيس، اختلعت من زوجها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ta yi hul'i da mijinta a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amaraha annabi sallallahu alaihi wasallam an ta'tadda bi haidatin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam umarce ta cewa ta je ta yi idda da jini ɗaya. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun garibun, wannan hadisi ne mai kyau amma baƙo. Sheikh Albani ya ce hadisi ne ingantacce. واختلف أهل العلم في عدة المختلئات، malamai sun yi saɓani akan cewa matar da ta yi hul'i da mijinta ya iddata take, shin jini ɗaya za ta yi ko kuma jini uku za ta yi, tsarki ɗaya za ta yi ko tsarki uku za ta yi. فقال أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، Mafi yawan malamai tun daga sahabbai har wanda suka biyo bayansu suka ce inna iddatal al-mukhtali'at iddatul mutallaqa. Al'ada iddar matar da ta yi hul'i da mijinta ita ce iddar matar da aka saki, shine mi salasu hiyat, za ta yi jini uku ko za ta yi tsarki uku. Wannan fatawar suwaye? Mafi yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mafi yawan tabi'ai. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri a cikin a'imma, wannan ce fitar Sufyan ath-Thawri.
Na'am, hakaza.
Haka ne. Wa ahli Kufa, da kuma malaman Kufa. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq, kuma wannan ita ce fatawar Imam Ahmad da kuma Imam Ishaqa bin Rahuya. Fatawa ta farko shine iddata jini nawa ne? Jini uku. Wa qala ba'du ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Sai waɗansu malamai suka ce, cikinsu kuma akwai sahabbai da tabi'ai, suka ce inna iddatal mukhtali'at, iddar matar da ta yi hul'i da mijinta ita ce mi haidatun, jini ɗaya. Jini ɗaya. Wancan sun ce jini Da masu cewa jini uku da wani suka ce jini ɗaya, su wane ne magana su fi dacewa da hadisin da muka karanta?
Uku.
Masu jini ɗaya.
guda
Ƙala Ishaqu, Ishaq bin Rahuya ya ce, shi cikin wane ɓangare yake?
Uku, masu uku.
Wanda suka ce uku. Wa in zahaba zahibun ila hadha, idan wani daga cikin malamai ya tafi akan fatawa, akan fahimtarsa cewa a'a, al'ada ɗaya za ta yi ba uku ba, huwa mazhabun qawiyyun, to shi ma yana da madogara mai ƙarfi. Me wannan yake karantar da mu? Shine fiqhul al-khilaf. Fiqhul al-khilaf, wato yadda magabata suke da fiqhun saɓani. Dan kayi fatawa kaza, ka ce kaza ke na ce ba haka ba kaza ake, to ba ta da jijiyar waya za a yi ma. In jeho ma magana ka jeho man, in yi ma sharri ka yi man sharri, ba haka ake yi ba. A daidai wannan gabar na ga ya kamata mu karanta wani abu na shafi 2 da sunan saƙo ga ahalus sunnan Najeriya. Mu ahalus sunna salafiya kuma 'yan izala, waɗannan su ne rumuz na malamanmu, iyayenmu kuma shugabanninmu. Al'imam Abdulwahab bin Abdallah, Al-Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Al-Doktor Abdullahi Balalau. Muna son su, muna girmama su, kuma muna yi masu biyayya. Domin tun bayan jihadin mujaddadi ɗan Fodiyo ta gammadahu Allahu bi rahmatihi, ba a samu wata sahawa da ta jaddada tauhidi ta yi faɗa da bid'a kamar ƙungiyar Izala ba a faɗin Najeriya. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u.
Yu'ti
Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina lil ladzina amanu rabbana
wa li ghillan innaka ra'ufur rahim.
Saƙo na biyu, saɓanin fatawa ko fahimta da ke faruwa tsakaninmu, wannan ba zai kawar da 'yan uwantakar musulunci, aƙida da kuma kira zuwa ga sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Wadda yayya sun rarraba sun aibanta juna ba. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
الله عليه وسلم. رحماء بينهم.
Saƙo na uku, shugabannin masabobi a wurinmu bayan Allah ne na kirki, manyan malamai ne da musulunci yake alfahari da su. Da musulunci yake alfahari da su. Sunna suka karantar, ita suka yi wa hidima a rayuwarsu baki ɗaya. Ba mu tare da duk wanda baya ganin girmansu ko yake aibanta su ko yake ganin masabobinsu ba akan sunna suke ba. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau rudduhu ila Allah wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila.
لا تبعتم الشيطان إلا قليلا.
Saƙo na huɗu, mu ci gaba da karantar da tauhidi da sunna, kar mu yadda a ɗauke hankalinmu zuwa ga aibanta wasu ƙungiyoyi ko mutane. Sannan mu kiyaye ladubban saɓani, kuma mu daina bid'antar da junanmu. Mu san kaifiyatu ta'amul ma'al mukhalif. Al-mukhalif wanda ba musulmi ba, al-mukhalif wanda ba ahlus sunna ba, al-mukhalif ahlus sunna ku yi saɓanin shi cikin waɗansu abubuwa, to mu sanya shari'a ta tanadi a bi ladubba na saɓani. Haka kuma mu yi la'akari da waɗansu ƙa'idoji na takhrijul manat, tanqihul manat da kuma tahqiqul manat. Kuma mu daina yawan mutane hukunci ɗaya, domin a cikin kowaɗanne mutane akwai na kirki, akwai waɗanda ba na kirki ba. Shi yasa Allah ya ce dangane da ahlul kitabi, minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun.
آسف يعملون
Kuma Allah ya faɗa dangane da mutanen kirki ya ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada.
دون
Duk malamin da baya da tawaqqufat da taraju'at da la'adari, to baya akan tafarkin magabata na gari. Abu na biyar na ƙarshe, mu daina yin tsinuwa ko zagi a kasuwa, domin a koyarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kalmar shege ko ɗan iska ko ɗan ubanka. Wajibi ne mu tsarkake niyyarmu da aikinmu, kuma ko da yaushe mu riƙa tuna manufar karantarwa da yin da'awa. Allah ya gaya ma annabi Musa da annabi Harun, yadhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan.
لا
Saboda me?
لعل
La'allahu yatazakkaru aw yakhsha.
أو يخشى.
Kuma mu daina yawan mutane kuɗin goro. Allah mai rahama ne, mai gafara, mai jin ƙai. Annabi sallallahu alaihi ya karantar da mu cewa laysal mu'minu bi ta'anin wala la'anin wala alfahish wala albazi. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, kuma ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah madaukin sarki ya haɗa kan ahlus sunna, ya fahimtar da mu, ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, sannan kuma ya gafarta mana abin da ya gabata. Na'am.
باب ما جاء في المختلئات. حدثنا أبو كريب قال حدثنا مزاحم بن زواد بن علبة عن أبيه الليث عن أبي الخطاب عن أبي زرعة عن أبي إدريس عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المختلئات هن المنافقات. قال: هذا حديث غريب من هذا الوجه وليس إسناده بالقوي. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أيما امرأة اختلأت من زوجها من غير بأس لم ترح رائحة الجنة. حدثنا بذلك بندار قال أخبرنا عبد الوهاب قال أخبرنا أيوب عن أبي قلابة عمن حدثه عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا من غير بأس فحرام عليها رائحة الجنة. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن. ويروى هذا الحديث عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان، ورواه بعضهم عن أيوب بهذا الإسناد ولم يرفعه.
Ba ma ja fil mukhtali'at, babin da zai magana akan matan da ke neman su sance igiyarsu ta aure daga mazajensu, su yi hul'i a rabu. Abu ne mai kyau kuma yana da falala, ko mummunan abu ne? Kawai ta ji an karanta cewa gashi ta je ta tayar da kawai baya ko? قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا مزاحم بن زواد بن علبة عن أبيه الليث عن أبي الخطاب عن أبي زرعة عن أبي إدريس عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ثوبان يتشي منذ الله صلى الله عليه وسلم يتشي: المختلئات هن المنافقات. Mata masu neman zare ko su sanci igiyoyin aurensu daga mazajensu da sunan hul'i, in kana neman munafukan wannan al'umma to su ne. Wannan yabo ne ko suka?
Suka.
Zajar ne, fi mubalagatin zajar. Su ne mi munafukan wannan al'umma. Min zawjiha min ghairi ba'asin. Ko hadha hadithun gharibun min hadha alwajh wa laysa isnaduhu bil qawi.
حديث بالقوي.
Imam Tirmidhi ce wannan hadisi baƙo ne ta wannan fuska ɗin, isnadinsa baya da ƙarfi. Sheikh Albani ce hadisi ne ingantacce. Wa ruwaya an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Imam Tirmidhi ce kuma an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyum ra'atan ikhtala'at min zawjiha min ghairi ba'as, dukkanin matar da ta nemi ta sanci igiyar aurenta daga mijinta, ta yi hul'i ta bashi wani abu ya rabu da ita, min gairi ba'asin, ba da wani dalili takamamme ba, lam tarih ra'ihatal janna, to ba za ta ji ko kamshin aljanna ba, ba za ta ji ko kamshin aljanna ba.
يا مشي
Idan aka ce ba za ka ji kamshin abinci ba, za ka ci shi? Ba za ka ci shi ba. Wannan ma ya ƙara fiddo da tsoratarwa da jan kunne gawa ga mata kar su dinga neman kashewa kansu aure ba gaira ba dalili. Albani ya kawo cin as-sahiha. قال حدثنا بذلك بندر قال أخبرنا عبد الوهاب قال أخبرنا أيوب عن أبي قلابة عمن حدثه عن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Wani isnadi ثوبان yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyum ra'atin sa'alat zawjaha talaqan, Dukkanin matar da ta nemi mijinta ya sake ta min gairi ba'asin, ba tare da wani takamaiman dalili ba, fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Allah ya haramta mata ta ji kamshin aljanna. Allah ya tsare mu. Wannan hadisin ma Sheikh Albani ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun. Wannan hadisi ne mai kyau. Wa yurwa hadha alhadis an Ayyub an Abi Qilaba an Abi Asma an Thawban. An yi wannan ruwayar kamar yadda ya zo na wurin daga Ayyub da Abi Qilaba, can sai ce amman haddasahu ko tunan sai ce kuma an samu an Abi Asma. Kinan man haddasahu ɗin nan a wata ruwaya shine waye? Abu Asma. Yace warawahu ba'duhum an Ayyub bi hadha al-isnad wa lam yarfa'uhu. Waɗansu ruwat sun rote shi daga Ayyuba daga waɗansu malaman hadisi, amma ba su ce hadisi ne marfu'i ba, ba sun gina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sun bashi zuwa ga sahabin. Wannan babin abin da ke karantar da mu shine kar mata su bari shedan ya shiga kunnensu ya kiɗa musu ganga su riƙa garajen kashe makansu aure. So da yawa shi ɗan adam idan ya samu kanshi cikin wani ƙunci ko wata takura ko wani yanayi mara kyau, to sai ya azarbaɓin cewa ai da ma ya fita wannan yanayin. To me ya sanar da kai in ka fita wannan yanayin wani yanayi za ka shiga? Shi wannan miji ku zauna shekara 5 ko 10, Allah ba ku 'ya'ya 2 ko 3, kin san halayensa gwargwado. Idan ba ki haƙuri da shi ba, kin san da wa za ki haɗu? San ko da wa za ki haɗu ba. Tana shi wannan matsalar shi matsolo ne, shi kuma wancan ga matsolanci ga kuma duka. Kaga an je wajen gyaran gira, an lalata ido. Shi yasa kullum bawa ya ba ubangijinsa zaɓi. Da muke fuskanta, ki yi tunanin wata fa ninki ba ninkin shi take fuskanta. Kuma kin sani kina da ƴan uwa, in kika ji matsalar ta, ke jin kike baki da matsala. Ko ba haka ba? To haka mu ma mazaje, duk da matarka take yi ma, in ka ji matar wani, to sai ka ga taka ashe ma saliha ce ƙanita. Bai wuce wata ɗaya ba, wani mun yi magana da wani mai hannu da shuni, matasa ne irin su Malam Sulmanu, amma dai yana da 'yan kuɗin shi, yana da kamar 'yan miliyan 500 ga hannun shi. Shi ne yake maganar zai ƙara aure. Sun ce, haba Alhaji, ai da ka yi haƙuri da amaryarka wance. Ce, kai malam bari. Ya ce tun da muka yi aure da ta yau shekara 4, ban mu taɓa satin da ba mu yi faɗa da ita ba. Shekara 4 ba a taɓa sati ba sai an yi faɗa. Ita ce fata uku, ba ita kaɗai ke gare shi ba. Ya ce kuma malam duk abin da nake yi ya kamata yi mata na yi mata. Ya ce in na kai ta ganin gida da ƙyar nake iya kwana gidansu, saboda gidansu talakan gida ne. Ma ita kaɗai ya yi mata gidan da ya yi miliyan 50. Ita kaɗai bai ma haɗa ta da matan shi ba. Shi malam cikin shekarun nan 4, umra da hajji sau 8 ina zuwa da ita. Sau nawa? Sau 8. Ita kaɗai sau 8. Ya ta lissafa man abubuwa. Ya ce bayan duk abin da ke ban mata na abubuwan lalurori na abinci, 'yan kuɗin sakawa aljihu, duk wata sai na bata 50,000 ta ɗansa aljihu. Amma ta zama mai kunama, kullum dahi take ba shi. Kada Allah ya kwatanta da matarka. Ina jin ka gano ta kai aljanna ce yanzu ko?
Sun gano ne ba ya gano.
Sun gano ba mutum ɗaya wali.
Ai kai kila kuna wata 2 kan ya samu saɓani ko wata 3. To kaga in ba ɗan kunama ba ce duk babu satin da zai wuce sai an yi saɓani. To haka waɗansu mata su kuma wasu maza haka suke. Wata mata in ka ganta abin da ake yi mata kai tun daga nan ka san cewa insha Allah aljanna ta yi. Dan mijin koyo shi azabtar da ita yake. Wani bai kula da karatun yaranta na boko, bai kula da na addini. In ya kawo abin da za a dafa can ta gane da kayan cefane. Maganar sabulun wanka, sabulun wanki ita ta sani. Koyo shi ta yi wannan sana'a, ta yi wannan kulle-kulle, kawunta wannan ya bata kaza, yayanta ya bata kaza, haka ake rayuwa. Shi kuma ga can kullum sai ya ci indomi da kwai, in mai nama ya wuce sai an yanka mai. Ni ina da suruki mai auren ɗaya daga cikin 'ya'yan yayyena, malam ne wai duk unguwar malam ake ce mai, kuma dattijo ne ya kai shekara 60.
Uh-oh.
Kuma matan shi uku, ɗaya ce ta wata biyu. Kafin ya yi ta ukun a sati bai kawo abincin da za a yi tuwon dare sau 2.
Inna lillahi.
Ba maganar abin kari ko abincin rana ake yi ba. Da ta yi ta ukun amarya matar so, to duk ranar girkinta zai kawo abinci, ranar da ba ta da girki kuma bai da shi. Sai a yi sati 2 in ba ranar girkinta ba, ranar girkinta bai kawo abin da za a yi tuwo da daddare ba. Ba maganar abun kari ko abincin rana ake yi ba. Allah ya jarabe ta ciwon shuga ɗaya tawa, amma tana shekara tana zuwa asibiti bai taɓa ta kuɗin agwagwa ba, balantana ya sai mata maganin ₦10. In ta ji ba ta iya ta je asibiti, in an rubuto mata san inda ta yi.
Oh. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ake rayuwar. Kuma wai mallan na.
Haka an ka ci. Ni a wannan a ƙwarai ku bare iso a.
To haka fa abubuwan suke. Wani lokaci maza in ka ga mutum ka ji labarin wani namijin, kai ka san mutuwa kaɗai ke hana mun shiga wuta sai rahama Ubangiji. Haka ma wata matar. To shi sa duk halin da ka kana shi da iyalinka, to ka yi haƙuri kuma ka gode ma Allah, sannan ka kalli alkhairan da take da su. In ka ji labarin wani, to kai kama bakinka za ka yi. Na'am.
باب ما جاء في مداراة النساء. حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المرأة كالضلع، إن ذهبت تقيمها كسرتها، وإن تركتها استمتعت بها على عوج.
Istamta'ata.
استمتعت بها على عوج. قال: وفي الباب عن أبي ذر وسمرة وعائشة. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه، وإسناده جيد.
Ba ma ja'a fi mudaratin nisa, zamantakewa da mata da hilar da ke ciki. قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو هريرة صلى الله عليه وسلم ياتي إن المرأة كالدل، ita mace kamar mi take? Kamar ƙashin awaza take. Ya yake? Haka yake? Ya yake?
Bend.
Haka yake. In zahabta tuqimuha kasartaha, In ka ce sai ka tayar da shi, me zai karewa zai. Ka kaddara ka samu dan wani icce wanda ya lankwashe ya bushe, sai ka ce tada shi za ka yi, me zai faru?
Karewa zai.
Karewa zai yi. Wa in taraktaha, in kuma ka bin mata yadda take, istamta'ata biha ala iwaj, to za ka ci gaba zamantakewa da ita ka more mata, amma akan me? A karkace, ba za ta ta himma kai tsaye san bai akan hanya. A ruwayar Muslim shine me ya ce me in ka ce ka tayar da ita shine me huwa talaquha. In ka ce dole sai ta yi sat, to sai dai ta bar gidanka.
Ai.
Nan Allah bai taɓa yanta saboda ta tashi ta tafi daidai ba. Amma mata suna suka tara, wata za ka ga kashi 90 cikin 100 masha Allah, wata 80, wata 70, haka dawo mai 20 ko?
Ai.
Wallahul musta'anu. Allah ya tsare mu. Ka wannan babin yana ƙara nuna mana cewa istausu bin nisa'i khaira, mu ƙara yin haƙuri da mata, mu yi haƙuri da yanayin da Allah ya halicce su. Ba ana nufin wurin saɓon Allah ba, ba ta ƙi yin ibada ta wajibi ba ko ta rinƙa yin saɓo ba. A kai a cikin haƙoƙanka na zamantakewa, na kyautatawa, na mu'amala, to ka yi haƙuri. Shi ma abin da ya shafi haddin Ubangiji ko dokokinsa, ba tuƙin tsaye za ka yi mata ba, sai ka bi ta a hankali daidai tunaninta da hankalinta. Ina fatan an gane.